Yau ranar Asabar 22 ga watan Yuli na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Hafiz da kanin labarai.
Adadin waɗanda suka mutu sakamakon zabtarewar ƙasa a India ya kai 26. Ƙungiyar likitoci ta ƙasa da ƙasa ta Doctors Without Borders ta ce ba za ta iya ci gaba da aikinta ba a ɗaya daga cikin asibitoci biyu kacal da har yanzu suke buɗe a Khartoum, babban birnin ƙasar Sudan, idan ba a samar da tsaro mafi ƙaranci ba. Ƙasar China ta nuna adawarta da yada zango da mataimakin shugaban ƙasar Taiwan William Lai zai yi a Amurka akan hanyarsa ta zuwa ƙasar Paraguay.
To, kanin labaran duniya kenan. Cikin shirin za a ji cewa hukumomin Nijar sun kaddamar da wani gagarumin ayyukan gina rijiyoyin burtsatse a karkara.
Shugaban ƙasa ya ba mu umarnin ganin mun samo wani tsari wanda za a yi wa mutane irin wannan ayyuka, muka yi aiki da haɗin gwiwa.
Haka kuma za a ji cewa halin kuncin rayuwa da talakan Najeriya ya tsinci kansa ciki ya sa masana kimiyyar tattalin arziki faɗan albarkacin bakinsu.
Kusan dai a Najeriya ne kawai kaji an ce tallafi, wato subsidy, sai kaji an haɗa shi wato da rashawa da cin hanci da rashawa, wanda kuma yana nuna gazawa gwamnati kenan.
Sai kuma shirin A Dawo Lafiya da Baba Yakubu Makeri zai kawo mana. Daga nan za mu zaƙulo su daga cikin saƙunan da ku masu sauraro kuke aiko mana ta imel mu kawo muku. To amma fa sai mun fara da kashi na farko na labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum. Ma'aikatar tsaron Birtaniya ta faɗa yau Asabar a cikin rahotanninta na leƙen asiri da take fitarwa kullum akan Ukraine cewa babban marubucin nan na yanar gizo kan sojoji mai kishin ƙasa Igor Girkin kusan tabbas an kama shi da tsatsauran ra'ayi a jiya Juma'a. Ma'aikatar ta ce Girkin, mai sukar yadda ma'aikatar tsaron Rasha ke yaƙi, kwanan nan ya shiga sukar shugaban Rasha Vladimir Putin kai tsaye da kuma tun lokacin da ya hau kan karagar mulki. Kaman zai iya fusatar da masu rubutu kan sojoji ta yanar gizo waɗanda ke kallon Girkin a matsayin ƙwararren mai sharhi kan soja kuma ɗan kishin ƙasa, ji ma'aikatar tsaron Birtaniya. Nan da ranar Talata mai zuwa Amurka na shirin sanar da wani sabon tallafin soja ga Ukraine da ya kai dala miliyan 400 da suka haɗa da manyan bindigogin artillery da makami mai linzami na tsaron sararin samaniya da kuma motoci, yayin da Ukraine ke ci gaba da kai har-hare. Adadin waɗanda suka mutu sakamakon zabtarewar ƙasa a ƙasar India ya kai 26. Wani jami'i ya faɗa yau Asabar cewa an gano gawarwaki huɗu, inda adadin waɗanda suka mutu a bala'in zaizayar ƙasar ya kai 26. An gano gawarwakin mata uku da namiji ɗaya a cikin baraguzan ƙauyen Irshalwadi da ke da tazarar kilomita 80 daga Mumbai. A ranar Alhamis, da yawa daga cikin gidajen garin ko dai sun lalace gaba ɗaya ko kuma wani ɓangare lokacin da ƙasa ta motsa. Jami'ai sun ce ana ci gaba da bincike, akasari da hannu, don neman wasu mutane da dama da suka ɓata. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Ƙungiyar likitoci ta ƙasa da ƙasa ta Doctors Without Borders ta ce ba za ta iya ci gaba da aikinta ba a ɗaya daga cikin asibitoci biyu kacal da har yanzu suke buɗe a Khartoum, babban birnin ƙasar Sudan, idan ba a samar da tsaro mafi ƙaranci ba. A cikin wata sanarwa da ta fitar jiya Juma'a, ƙungiyar da aka fi sani da suna a taƙaice da Faransanci MSF ta ce wasu ma'aikatanta huɗu da direbobin motocin manyan ɗaukar kaya huɗu da ma'aikatanta 10 waɗanda ke jigilar kayayyakin jinya zuwa asibitin Turkiya da ke birnin Khartoum a ranar Alhamis da ta wuce, wasu 'yan bindiga sun tsayar da su kuma sun kai musu mummunan hari, sannan suka sace motar ma'aikatan. Idan irin wannan lamari ya sake faruwa, idan kuma iko na jigilar kayayyaki ya ci gaba da fuskantar cikas, wannan abin takaici ne, kasancewar ma asibitin Turkiya zai zama abin da ba zai yiwu ba nan ba da jimawa ba, ji Christopher Gania, manajan agajin gaggawa na MSF na Sudan, a cikin wata sanarwa. Miliyoyin mutane ne suka tsere daga gidajensu tun bayan barkewar fada a Sudan a tsakiyar watan Afrilun da ya wuce tsakanin sojoji da dakarun sa kai na RSF a Khartoum da ma wasu wurare a Sudan.
To, nan ba da jima ba Hafiz zai kama na ƙarashin labaran duniyar, amma kafin nan.
Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta kaddamar da ayyukan gina ɗaruruwar rijiyoyin burtsatsai masu aiki da hasken rana a yankunan karkara, musamman waɗanda ke fama da matsalar ruwan sha, da nufin samarwa da al'ummar wadatar ruwa mai tsafta. Wannan wani ɓangare ne na ayyukan da gwamnati ce ta sa a gaba don kyautata rayuwar 'yan ƙasa. Wakilin Muryar Amurka a mai Sulaiman Barma ya aiko mana da ƙarin bayani.
A ƙarƙashin wani shirin haɗin gwiwa da abokan hulɗa na ƙasa da ƙasa ne gwamnatin ta Nijar ta ƙaddamar da ayyukan gina waɗannan ɗaruruwan forage ko kuma rijiyoyin burtsatse a yankunan da ake ɗauka a matsayin mafi fama da ƙarancin ruwan sha a ƙasar. Malam Mamman Ibrahim Muhammad shine ministan ayyukan raya karkara.
Shugaban ƙasa ya ba mu umarnin ganin mun samo wani tsari wanda za a yi wa mutane irin wannan ayyuka. Muka yi aiki da haɗin gwiwa na ministan da ke kula da ruwa, shine ministan da hydraulic, da kuma wata ƙungiya mai zaman kanta da ake cewa ONG Alburak. Kuma muka tafi wajen abokan hulɗarmu na ƙasashen waje, santar sarkin Makka Malik Salman, suka ba da kuɗaɗe kusan miliyan 3 na dola, shine miliyar 1 da miliyan 800 na sefa. Forage 200 ne da gomiya tar, shine kusan 300 ba goma kenan. Insha Allah za a yi su a cikin jihohi inda ke da kuma matsalar ruwa da yawa. Akwai su a jihar Tawa, akwai su a jihar Zinder, akwai a Maradi, kuma za a yi a Doso da Tilaberi. Mutum 300,000 ne idan aka ƙare wannan aiki nan Allah da 'yan watanni kaɗan za su ga matsalar su ta wajen samun ruwa mai kyau an yi maganinta.
To koya mazauna karkara ke cewa game da waɗannan ayyuka? Tambayar kenan da na yi wa Malam Abdu Nino Gajango, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin ci gaban karkara.
Wannan tsari na gina famfuna, mutane su samu ruwa daga hanyar famfuna, abu ne da yake da kyau. To amma da ya kamata mu ƙungiyoyi, gwamnati ya neme mu yake mu zamna ya yi shawara da mu, da maimakon a sa famfuna famfuna, gara a yi rijiyoyi, paske a yanzu maganan da muke a cikin Nijar akwai rijiyoyin wanda aka yi tun zamanin Jori, yanzu ma ana shan ruwa a wurinsu. Kenan rijiyoyin ya yi famfunan mahimmanci dangance da abin da muka gani da idonmu.
Karancin ruwan sha a yankunan karkara na daga cikin matsalolin da ke haddasa tashe-tashen hankula a tsakanin jama'a. Saboda haka ake ganin wannan shiri zai taimaka wajen wanzar da zaman lafiya.
Duk abin da ka sani na rayuwa, in babu ruwa ba yayu ba. In ba ruwa ba mutum, in ba ruwa ba noma, in ba ruwa ba arziki. Saboda haka nemo maganin matsalar ruwa a karkara, to wannan suna daga cikin manyan matakai da za a ɗauka ana son samun ci gaba a ƙasar nan. Yin samo ruwan kenan zai sa irin matsalolin da ke da kwai na rashin jituwa tsakankanin jama'a saboda hamayyar neman ruwa tsakanin mutane, to Allah wannan matsala za a rage ta sosai.
Miliyan 1,800 na sefa ne za a kashe domin ayyukan gina waɗannan rijiyoyin burtsatse da aka fara da jihar Tilaberi. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To a gaida Sulaiman Barma, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Hafiz ɗauke da kashi na biyu na labaran duniya.
Ɗaruruwan masu zanga-zanga ne suka yi yunkurin kutsawa wuri mai tsananin tsaro sosai na Green Zone da ke birnin Bagadaza, wanda ke da ofishin jakadanci na ƙasashen waje kuma mazaunin gwamnatin Iraki, bayan rahotannin kona Ƙur'ani da wasu gungun masu kishin ƙasa suka yi a gaban ofishin jakadancin Iraki da ke birnin Copenhagen na ƙasar Denmark. Jami'an tsaro sun dakatar da su inda suka tare gadar Jamhuriya ta hanyar Green Zone, inda suka hana su isa ofishin jakadancin Denmark da safiyar yau Asabar. Yunkurin kutsawar na zuwa ne kwanaki 2 bayan da masu zanga-zangar suka fusata da shirin kona Kur'ani da aka shirya yi a ƙasar Sweden, inda suka mamaye ofishin jakadancin Sweden da ke Bagadaza. Daga ƙarshe, mataimakin shugaban ƙasar Taiwan William Lai, wanda ke kan gaba a zaɓen shugaban ƙasar da ake shirin gudanarwa a tsibirin a watan Janairu mai zuwa, ya bayyana a wannan makon cewa yana shirin ɗanya da zango a Amurka a watan gobe akan hanyarsa ta zuwa ƙasar Paraguay, lamarin da ya haifar da adawa daga China. Beijing ta yi watsi da duk wani mataki da zai iya ɗaukaka martabar Taiwan a duniya, Kuma ta yi alkawarin hana yada zangon daga faruwa. Manazarta na ganin cewa duk da cewa da wuya China ta yi nasara, akwai yiwuwar yada zangon na iya gwada alakar da ta yi tsami tsakanin Beijing da Washington.
Muhammad Hafiz Baballe ke ne karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Yayin da 'yan Najeriya ke ci gaba da korafi dangane da hauhawar farashin man fetur a ƙasar, wanda ya samo tushe daga cire tallafin mai da gwamnatin ƙasar ta yi akan albarkatun. Masana kimiyyar tattalin arziki da hada-hadar kuɗaɗe na yin sharhi akan wannan batu. A hira da wakilin Mahmud Ibrahim Kwari, Dr. Lawan Habibu Yahaya, ƙwararre da ke koyar da ilimin tattalin arziki da hada-hadar kuɗaɗe a kwalejin fasaha ta Kano, ya yi fashin baki.
Ƙasashe manya waɗanda suke wato na 'yan jari hujja ma, irin kamar su Germany, irin su America, duk suna da abin da ake kira subsidy, wato tallafi. Hatta akan biredi a Germany akwai tallafi, saboda mafi yawa ana ba da tallafi ne akan abin da mafi yawan mutane suka fi amfani da shi, domin wannan shine zai zama a ce akwai gwamnati mai jin kai da tausayin mutane. Duk inda ka je an ce tallafi, ana maganar karamci na gwamnati don domin ta tausaya wa mutane. Kusan dai a Najeriya ne kawai ka ji an ce tallafi wato subsidy, sai ka ji an haɗa shi wato da rashawa da cin hanci da rashawa, wanda kuma yana nuna gazawa gwamnati kenan. Domin duk gwamnatin da bata gaza ba, ba zai yiwu ta ce ta cire abin da mutane sama da miliyan 100 za su amfana, saboda waɗansu mutane da ba su kai miliyan 1 ba suna kawo rashawa da cin hanci a ciki. Ɗan Najeriya bai da wani abu da ƙasarsa take da shi na arziki wanda za ta iya taimaka mar da shi da ya wuce man fetur.
Amma a nan tun daɗewa ake muhawara cewa shi tallafin nan baya kaiwa ga talaka. Baya kaiwa ga rashin tun da kayi magana jin kai, kuma ga can ana zancen rashawa.
To ai komai rashawa, komai lalacewa, a lokacin da ba a cire ba, shi ɗan Najeriya ya sani yanzu da yake ji a jikinsa cewa tallafin nan komai kankanta yana zuwa gare shi. Gwamnati takan zuba alal akalla 300 ta rage kuɗaɗen da mai zai iso isame shi, sannan in ya so masu satar biliyoyin su kuma suna yi, amma shi komai kankanta yana samu. Yanzu da aka yayi gaba ɗaya, ai shi ya fi ji a jikinsa. Kuma abin da nake faɗa shine idan gwamnati da ta ga dama, ba sai ta rusa wannan tallafin ba, za ta iya yin maganin abin, because yana nuna gazawar gwamnati akan cewa waɗansu mutane tsirari za su amfana ko su fi mafi yawan ƙasa amfana ta wani hanya ta tallafi da gwamnati ta niyya ta taimaki jama'a. Idan gwamnati ta sa wannan a ranta, babu wani abu da za ta yi wanda zai tallafa jama'a. Komai za a ƙoƙari a ce an zara tallafinsa, saboda haka rayuwa ta zama a ban wahala ga mutane.
Amma wasu suna cewa kamar zare tallafin nan yana ɗaya daga cikin sharɗa wataƙila na ƙasashen yamma da suka ba wa ƙasashe masu tasowa lamani ko rance irin su Najeriya, kuma kamar hukumomi na hada-hadar kuɗaɗe irin su IMF. Ba ka ganin cewa idan hakan ɗin ne dole ta sa ita ma gwamnatin wataƙila ta cire tallafin don ta cimma wancan sharaɗi?
Ai babu dole, babu dalilin da yasa Najeriya za ta ta'allaka akan neman bashi a irin arzikin da Najeriya Allah ya mata. Ba ta buƙata, ba ƙasa ce da ta yi wato talara akan taimako. Akwai ƙasashen da taimako daga ƙasashen waje da shi suke yin kasafin kuɗi, da shi suke rayuwa. Najeriya ba ta daga cikin waɗannan ƙasashen. Saboda haka idan shugabanci ya ga dama, zai fi lura da maslahar mutane.
A gaida Dr. Lawal Habibu Yahaya kenan a tattaunawa su da wakilin Mahmud Ibrahim Kwari. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya samu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Kamar ko da yaushe za a iya zuwa shafukan mu na yanar gizo Domin sake jin wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu da suka gabata ta adireshinmu na voahausa.com. To yanzu a nan Washington DC agogon muna cewa ƙarfe 11 da minti 15 na safe. Yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Matafiya a dawo lafiya. Jama'a barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu na a dawo lafiya. Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku a daidai wannan lokacin. A yau za mu ci gaba da tattaunawa da Muhammad Aminu Yusuf, babban sakataren ƙungiyar direbobi ta Concerned Drivers of Ghana, akan yadda direbobin za su kare kansu daga zargi da ake musu cewa su ne ke haddasa hatsarin ababen hawa da ke sanadiyyar mutuwar mutane da dama a ƙasar da kuma jikata wasu. A baya, bakon namu ya ce gwamnati tana ɗora haraji mai yawa a kan direbobi. Kane ya ce 'yan sanda kuma ba sa taimaka musu a aiki da suke yi. To koya mu'amalar direbobin da fasinjojinsu, sai ya ce.
Kagan batun fasinjoji, mu alfaharinmu ne muka doki fasinjan nan ga mu yi mu kai shi wurin da za shi. Amma fasinjoji wani lokaci muna gaya musu su samu muna hankuri. Don in dai fasinja kana cikin mota ka gan driver na drive motar na bai kamata ba, dole ya kamata ka yi magana. Dole ya kamata ka yi magana. Amma ka ga in wani magana ciki sai fasinjojin nan no su yi mai kara su ce don me sa kike wannan abu. Kuma kullum ni na fadiwa kamar fasinjoji saboda su muke nan, in ba su nan ba mu nan. In ba su nan ba mu nan. Muna rokan su ababen da muke bincike, saboda shi sa in wani lokaci muka zo za mu kara kuɗin mota, ya kamata su kuma su duba su understand mu kamar lamarin da muke cikin yana da ƙarfi, lamarin da muke ciki yana da wuya. Yasa muna rokan su yi su kuma su understand mu saboda mu da su mu yi aiki. Wani lokacin bayan da muka direbobi muka ajiye motocin mu rana guda ba mu yi aiki ba, gaskiya mutane suka yi tafiya kafa zuwa wuri aiki da wuri sana'ansu da sauransu, an ji jiki sosai cikin garin ga. Irin waɗannan abu muka ce za mu yi mu direbobi, gaskiya mun damu passengers, mun damu jama'a. Ba so mu ne muna kara kuɗin mota ba, amma muna rokan su fasinjoji, mu da su ke aiki, su kuma su understand mu yi zo kan lamari kamar haka.
To a lokacin da direba ke tafiya da mota aka samu fasinja mai fitina wanda zai iya kawo damuwa a cikin motar, menene mataki da ku direbobi ya kamata ku ɗauka a dokance?
Gaskiya a kowane lokaci in dai fasinja na kawo damuwa muka kai wurin polisai, muna mu doke shi mu ba polisai. In muka kai wani wuri kuma muna mu bari sauka. Don mutum guda bai dami sauran. Yasa muna mu bari mai shi sauka ko kuwa muka kai wuri yan sanda shi mu doke shi mu sa hannu yan sanda. Kuma dewa direbobi muna gaya musu in su san iya magana da mutane. Don wani driver na nan damuwan da ya fito da shi gida bayan motar ma da yake zamne ma da damuwa yake da shi yake zamne da shi wuri. Yasa fasinja kuma shi ka samu a samu hankuri yadda za a yi magana da shi saboda kar zuciyan kuma ya tashi. Kwanakin ga waɗansu sun doki mota za su wani wuri, sun kusa wurin da za su, shin da fasinja ya sa driver haushi, to driver kuma bai samu hankuri ba shi ya sa su dace. Yasa irin wani abu kamar haka in yi muke gudun shi, muke ce passengers a samu ma direbobi hankuri, direbobi kuma su samu ma passengers hankuri.
To amma kuma yaran motan ku da kukan ce musu mate a Ghana, a Najeriya da wasu wurare akan ce conductor. To su irin wa'annan yaran kuma akan samu matsala da su da fasinjoji har ma ya shafi direba. Akwai wani mataki da kuke ɗauka akan yaran mota?
Gaskiya akwai matakin da muke dokan saboda yanzu mu mun doki wani hanya ne da yanzu za mu yi yawo stations muna magana da conductors na da mates nan saboda su ke tangayan driver.
Suke taimaka ma driver. In dai ba su taimaka ma driver kan hanya kan tsari ba, shi kawo damuwa. Yanzu nan mun yi kaman kowane mota duka muna gaya ma motan ya samu station, ya samu union da yake ciki. An san kamar motan ga cikin union gani, an san motan ga in ana neman shi cikin station ga za a same shi. Saboda in dai aka yi haka, to haka nan za mu mu samu hanya muna magana da conductors nan da mates nan da muke kira su a Ghana nan. Isa waɗannan mutanen duka education, in ce abu ya kamata a nuna musu yadda ya kamata a yi tsari. Saboda in ka zama mate ko kuwa ka zama da conductor, kana tunanin wata rana ke kuma ka riƙa motar kanka ko kuwa ka zama mastan kanka kana riƙe da mota.
To bari mu dakata a nan har sai sabon mako idan Allah ya kai mu, mu ci gaba da tattaunawar. Yanzu a madadin shi bakon namu Muhammad Aminu Yusuf, babban sakataren ƙungiyar Concerned Drivers ta Ghana, da daukacin ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka, musamman Solomon Abu da ya daidaita mana sautin shirin. Baba Yakubu Makeri ne nake sallama da ku. A huta lafiya kuma a dawo lafiya.
To madalla, a gaida Baba Yakubu Makeri. Kafin mu kai ga shirinmu na gaba, ga wannan saƙon.
Lallai a duk lokacin da aka ji wannan sautin, to ba mamaki wani wayayye ne ke son a ƙara ganar da shi. Masu iya magana ma sun ce shi fa matambayi baya faɓata. Don haka idan akwai wani abu da ya shige duhu ko wata fahimta mai ɗan hazo-hazo mai ɗan dishi-dishi kan batutuwa daban-daban, kama daga siyasar duniya, zamantakewa, lafiyar jiki, tsaro, tarihin wasu wurare ko na wasu mutane, zuwa al'amuran da suka faru a baya. Kar a yi wata-wata, a aika da tambayoyi ga filin ansoshin tambayoyinku na sashen Hausa na Muryar Amurka ta hausaservice@voanews.com, sannan a saurari ansa daga ƙwararru a shirinmu na daren ranar Asabar. Allah sa mu dace.
To wannan haka yake, sai a ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen sashen Hausa na Muryar Amurka. To yanzu kuma lokacin da zan zaƙulo kaɗan daga cikin ra'ayi da kuma sauraro kuke aiko mana na karanto mana. To saƙonmu na farko a yau ya fito ne daga Sunusi Maɗatai da Magaran da Isu Maƙiyar Maɗatai da Ilyas Yakubu Dagawa da Yakubu Mai Aski Badaraka da Haddabi Mai Kwamfuta Mai Yama. Suka fara da sallama, suka ce wannan matsalar tsadar makamashin man fetur ta kunno kai a Najeriya gaskiya abar damuwa ce ba ga iyalan al'ummar Najeriya kaɗai ba, har ma da sauran ƙasashen da suke makwabtaka da Najeriya, musamman ma mu 'yan Nijar, domin wa mu tsira daga matsalar mu kanmu ba. Ga 'yan Najeriya da kirana ga 'yan Najeriya da Nijar shine mu ci gaba da addu'o'in samun sa'ida daga inda Allah, domin dai su waɗannan shugabannin namu ba ta mu suke ba, Allah ya kawo mana sauƙi. Saƙonmu na gaba ya fito daga Sama'ila Anas Malam Fatori, mazaunin Diffa a jamhuriyar Nijar. Ya ce, VOA Hausa, zan so ku bani dama domin na yi kira ga malamai da sauran al'umma a jihar Diffa na jamhuriyar Nijar da cewa ganin rashin saukar ruwan sama a jihar Diffa, ya kamata mu bazama mu fita mu yi addu'ar roƙon ruwa daga Allah, Allah mai jin kan bayansa, ko manoma sa samu su yi noma cikin kwanciyar hankali. To saƙonmu na gaba ya fito ne daga Sani Muhammad Chindo, unguwan Karofin Madaki a Bauchi, tarayyar Najeriya. Ya ce hakika raba hatsi da taki ga 'yan Najeriya don sassauta raɗaɗin hauhawar farashin man fetur da gwamnatin Najeriya za ta yi abin ayaba ne. Allah ya sa tallafin ya kai ga waɗanda aka yi domin su. Amin summa amin. Sai kuma saƙon Yusuf Mai Leda Gwallo da Malam Malam Mai Zanen Hula Gwallo, jihar Bauchi. Suka ce raba talakawan Najeriya 8,000 da gwamnatin Najeriya za ta yi don rage raɗaɗin cire tallafin man fetur, hakan abin yabawa ne. Da fatan rijiya ta ba da ruwa guga ba za ta hana ba. To.
To daga nan sai saƙonmu na gaba da ya fara da sallama ya ce, VOA Hausa, Allah ya sa sallamar wasu sarakunan gargajiya shida bisa zarginsu da katsalandan a harkokin siyasa da gwamnatin jihar Bauchi ta yi, ya sa ba siyasa ba ce. Saƙo daga Alhaji Umar Fo'eba da Adam A. Adam Gashuwa. Daga nan sai saƙon haɗin gwiwa da ya fito daga Jamilan Ado Salati 10 ga Annabar Jau da Aishan Hussein Dango ta Karasuwa da Maryam Babagana Alhaji Nuciya Wacakal tare da Fatin Ado Salati 10 ga Annabar Jau. Suka ce kashe manoma 12 da 'yan ta'adda suka yi a wani mummunan hari da suka kai a yankin Talabari na Nijar abin tashin hankali ne ga manoman Najeriya da Nijar. Don haka muna addu'ar Allah ya zauna mana da ƙasashenmu lafiya don darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To daga nan sai saƙonmu da ya wani saƙo da ya fara da sallama ya ce, hakika mu 'yan Najeriya tun yanzu mun fara kewar shugaba Muhammadu Buhari, ganin yau kwanaki 54 daidai da kafa sabuwar gwamnati, amma gashi mun fara ji a jika a wajen tsadar rayuwa. Saƙo daga Isuhun Dila Faki. To ƙarshen saƙonmu kenan. Mun gode, sai a ci gaba da aikowa, za mu ci gaba da kawo muku.